Ƙalubalen da Ashak Yahaya Ibrahim wasu suka yi saka malamai, kafin ka wuce, dan Allah ka tsaya ka saurara gaba ɗaya kafin ka ce wani abu, sannan sai kai magana. Akwai wani ƙalubale da Ashak Yahaya Ibrahim wasu suka yi saka malamai, ya ce in sun isa, bari ku ji dai.
Kaf ɗin Ƙur'ani na ƙalubalance ku, ku zo ku hiddo mana ɓatancin annabi, ai ma annabi ɓatanci cikin Ƙur'ani har ku mutu ba.
To an samu Ibrahim Jalo Jalingo ya kawo ayoyi a cikin Alkur'ani, ya ce su ma wannan ayoyin suna cin mutuncin manzon Allah a wajensa. Bari ku ji ayoyin.
Ma zaka ce yana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yana cin mutuncin wasu annabawa? Ashe ba cikin Alqur'ani ba ne, a cikin Suratul Haqqa Allah madaukakin sarki yake cewa walau taqawwala alaina
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذناه باليمين، لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Ai a cikin Alqur'ani ne, a Suratul Haqqa Allah madaukakin sarki yake cewa, wato yayi wa annabi wahayi kuma ya umarce shi da ya ga wa duniya wannan wahayi iya ƙarfinsa. Kuma tun daga lokacin annabi har yau kuma har gobe al'umma suna ta karanta wannan wahayi, suna ibada da shi, suna samun lada ta hanyar amincewa da shi da karanta shi da girmama gaskiyar da take cikinsa. Allah madaukakin sarki yana cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ku sani ya ku al'ummar duniya, da annabi Muhammad taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai jingina mana wani sashin magana da ba mu muka gaya masa ba, kuma ya gaya wa duniya cewa mu muka gaya masa, laqata'na minhu alwatin, da mun kame masa laka, da mun tsinka masa laka. Na'am, laqata'na illa akazna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama kamo mai ƙarfi, summa laqata'na minhu alwatin, sannan daga nan da mun yanke masa laka. Sannan kuma idan za mu masa wannan, fama minkum min ahadin anhu hajizin, babu ɗaya daga cikin ku ya ku mutanen duniya da za su iya kare shi su hana mu halakar da shi. Allah ne ke gaya wa annabi wannan wahayi ya masa, kuma annabin ya gamsu da wannan wahayi, ya sunkuya, ya tsuguna, ya yi ladabi, ya karɓi wannan wahayi, ya gaya wa duniya. Shikenan sai a ce waɗannan ayoyi sun ci mutuncin janabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su girmama annabi ba. Amma ubangiji ne shi, ubangiji la yus'alu amma yaf'al.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Wannan ita ce ka'idar ƙimar Allah, ka'idar darajar Allah, ka'idar matsayin Allah. La yus'alu amma yaf'al, shi ba a tambayar abin da yake aikatawa, ba a cewa don me Allah zai yi. Ai ma'anar ubangijin kenan, ai ma'anar mai ikon kenan, ai ma'anar kasancewan kowa bawansa ne.
Sun yi fashin baki akan maganar nasu cewa duk wanda yake zaɓen hadisai wanda suka ci karo da manzan, suka ci mutuncin manzan Allah, ko kuma suka ci karo da Alkur'ani, suka ce su ma ba su yarda ba, to da wanda ba su yarda Alkur'anin ba gaba ɗaya da su duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Bari ku ji kuma.
Wasu su ce hadisan duk da suka taɓa darajar annabi. Yaƙi da hadisi ne, da wanda ya ce bai yadda da duka ba, da wanda ya zo yake zazzaɓa yake warewa, duk abu ɗaya suke yi.
Dai alhamdulillah mun zo muku da abin da ayan Alkur'ani take nufi, ba wai cin mutuncin manzan Allah ba ne, kamar yadda za ku ji daga bakin MB Qur'ani zalla.
Qur'ani ne bai ishe ku ba saboda ƙiyayya da Qur'ani. Allah ce a gaya muku awalam ya kafi hima anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Shin bai ishe ku ba ne kullum an saukan muku da wannan littafi ana karanta muku? Inna fi zalika la rahmatan, akwai rahama a cikin Alkur'ani, amma bai ishe ku ba. Wannan gigitar tsohon, kaji me yake faɗi, kaji me yake faɗi. Allah na da damar da ya yi magana da annabawansa, ya yi magana da kuma waɗanda ba annabawa ba yadda yake so ya magana da su, amma kai kuma baka isa ba, kai dai baka isa ba. Allah ya sa ma iyaka da iyayenka. Allah ya ce fala taqul uffin wala tanharhuma. Iyayenka ba kada ka ce musu magana uffin ko tsaki ko wata magana fatkar ka gaya musu, kada kuma ka hantare su. Iyayenka ma yadda Allah ya saita ka, bare annabin Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bare annabin da Allah ya aiko, kai ne rahama ga dukkan talikai. Amma ka ɗauko aya saboda ƙiyayya, haka kai wa ka ce Sayyidina Ali ɗan giya, ɗan munafiki ne.
Sayyidina Ali munafiki ne ka fito ka faɗa. Bayan ka ce man munafiki, haka bai ishe ka ba, ka dawo kan annabin, sai ka gamsar da mutanen duniya iyayen annabi na wuta. Ka ɗauko aya, malam, da ya kamata ka yi tadabburi akan aya, ka kalli ayar, malam, ka ce akwai cin mutunci alkur'ani. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akazna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-wati wa ma minkum min ahadin anhu ajizi. Akram kallah, kalli ayar mana. Walau taqawwala alaina, dadai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaka ɗauko wata magana ka ɗora ta a shashin wannan zantuttuka namu, da a ce shine zancen akram kallah. Bai ɗauka ya ɗora ba, kuma ba a yanke ba. Allah caye da a ce za ka ɗauki maganarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka ɗora a shashin wannan zance namu, la akazna minhu bil yamin, da mun sa daman mu mun kama ka, summa laqata'na minhu alwati, sannan mu yanke ma lakarka, ba ma minkum min ahadin anhu hajizi, ba mutum guda ɗaya da zai hana mi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan abu. Tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro a karamakalla. Tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro a karamakalla. Kana da ilimi, kana da balagar zance, me ya kawo Allah ya me ka cin mutunci a cikin Alkur'ani? Allah ne zai ci mutuncin annabi Muhammadu? To abin da muke gaya muku, kun koma ma yanzu saboda kun haukace yanzu, kun ruɗe, ya zamto cewa Kur'anin kuke dirawa ko ta ina. Na ji wani malami mai hikima yana magana a Kano, Allah ya ƙara man lafiya, Sheikh Bazan Lai, yake cewa abin mamaki yanzu kun bar kan musussukan ma, Ƙur'anin kuke dira kansa. Wani irin abu ne wannan? Allah ya samu, Allah ya sa, Allah ya samu dace. Salamun alaikum yan uwa.
Haka al'umma, ku yi sharing wannan bidiyo domin al'umma su fahimta, sannan mu gudu tare mu tsira tare, mu gane cewa manzon Allah mai daraja ne, sannan babu inda aya alƙur'ani ta ci mutuncin manzon Allah kwata-kwata. Sannan wa'incan hadisai ƙarya ake manzon Allah, ba daga manzon Allah ba.